الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Lahadi, 7 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salatu wa taslim, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Oktoba, watan 10 kenan, a miladiya 2023. Yan uwa masu sauraron mu a duk inda kuke, muna wannan gari mai sirri da albarka mai tarihi na gaske, garin Zaura Babba, wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano ta Najeriya, a wannan gida na almarhum Ashek Muhammad Siraja Tukur, wanda ya kafa alhairai da yawa, masanin Allah, masanin manzan Allah, kuma masanin littafin Allah, wanda ya ba da gudunmawa a janabin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi, a bisa jagorancin ɗansa mai albarka da kuma abokan ɗan 'ya'yan nasa, wato shi Shehu Tijjani kenan Siraja. Allah ya saka muku da alhairi gaba ɗaya. To ya kuma na tambayi Shehu Tijjani, na ce me yake so a karanta masa? Faidal Ahmad yake so a karanta masa, ko kuma tarihi yake so a zubo gwargwadon iko na manzan Allah, ko kuma wani littafi? Ga Hamziya da yanzu a gabana, kuma gashi na samu ana karatun diwani. To amma duk da na ajiye Hamziya din, makasudin karatun maulidi kullum, kamar yadda nake faɗa ɗazu a wani babban gida a gidajen garin nan na Kano, nake cewa shi karatun da ake a gurin maulidin manzan Allah, manufarsa abubuwa ne guda biyu zuwa uku, amma ginshiƙin abubuwan guda biyu ne: a kimsawa mutane ƙaunar Annabi Muhammadu, saboda halara ta manzan Allah, wato kimar Annabi, Allah baya barinta. Idan mutum ya zuba alhairi a janabin manzan Allah, to zai ga alkhairai da yawa. Ina misali, kaddara salatin Annabi. Kaga salatin Annabi ta Allah ta yi yanayi, kuma ya ce mala'iku suna yi, sai ya ce muminai su yi. Shine wannan aya ta cikin Suratul Ahzab da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Iya wannan nassin da na ja ya ishe mu mu tattauna gwargwadon fahimta. Idan awa ɗaya muka ɗauka, mu yi awa ɗaya. Wato sura ce madaniya, a Madina ta sauka. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a bayyanarsa ya gamu da ƙalubale da yawa. Ɗaukaka da Allah yake baiwa bawa, ɗaukaka ba ta yi wasan tarantan. Allah zai ɗaga ka ce ba ka da matsala. Ai yayin da ka zama mai daraja, sannan za a gamu da ƙalubale a duniya ne ko a lamarin lahira. Ya ishe ka yanzu, idan ka yi karatu na zamani ko na addini, ka zauna baka fito takarar kansila ba, baka fito ta ciyaman ba, baka fito ta ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko wakilai ko vice president ko wanda duk ba ruwan ko, amma da ka fito za ce a ina yi kaza kaza, wani ma sai ya ce fake kai karatu, fake ne result ɗinka. Kana ji da yanzu yadda shugaban kasa Buhari an ce bai firamare ba. To kaga da bai ɗago ba an gan shi, ina ruwan mutane da firamare sa ko rashin firamare sa? Wato ana nuna maka duk inda ɗaukaka take zaka gamu da ƙalubale. Kuma ko shugaban ƙasar da yake yanzu da yake ci, a magana ake cewa ya je ya yi forgery ɗin takardu ba a Amurka, Chicago. To abin da ake so a nuna wa ɗan adam, rayuwa gidan ƙalubale ce.
Allah ya cikin wani shehin malami yake ce ma Allah ya ƙara ma maƙiya kuma Allah ya ma maganin su. Abin da yake nufi, ɗaukakar ka tana sawa maƙiyanka su ƙaru, sai dai fata Allah ya sa ka fi ƙarfin su. Kansila a ɓangaren mazaɓa, maƙiyansa iya na mazaɓarsa ne kawai, ya yi mana kaza bai mana kaza ba. Idan ya ce wannan ibtila'in ba zai iya haƙura da shi ba, da ya gaya wa ciyaman ya ce ni wallahi ƙalubale ne da mai ce kai soko ne, ni ba zaɓu 11 ce suke gare shi na iya zagin da ake ma har naka har na kokar goma ni kaga na ɗauke. To shi ma ciyaman idan ya ji bala'i ya bala'i na ƙalubale, sai ya je Allah kalle ya gaya gwamna, kamar gwamnan Kano misali, sai ya ce to ake lokal gwamnan ɗaya ce da kai, ɗan zagin da ake ma na lokal gwamnan ɗaya ne, ni 44 ne suke zagi na, ɗan zagin ne in ma fatan alherin ne dai haka ne, kaga babban kaya babban gamo. To haka idan gwamna ya ji ƙalubale masa yawa, sai ya gaya shugaban kasa ya ce to ake ƙaramin alhaki ne, jihohi 36 ne suke ƙarƙashi na da ƙalubalensu da yabonsu. To shi ko Allah ta da manzo Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga da halitta tana ƙarƙashin manzon Allah. Ko ma arsalnaka illa kafatan lin nas bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kaga shi annabi na kowa ne. To shi sa kalubalen da manzon Allah ya fuskanta suna da yawa. Annabi ya taso suna gaskata shi, suna son sa, ɗan dangi ne tun daga tale-tale, tun daga tale-tale a ɗauko maganar Annabi Ismail da Sayyida Hajara da Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye su, ce na ajiye zuri'ata a kwarin da babu tsiro, Allah ka sanya jama'a su so garin Makka, Allah ka fitan masu da annabi, wa ba fihim rasulan minhum. Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim. Shi sa manzo Allah yake cewa shi addu'ar Annabi Ibrahim ne, kuma shi bushra Isa ne. Gashi ɗan dangi, amma da ya taso da gaskiya da amana da tawazu da kyauta, kai duk ɗabi'a mai kyau, Allah sai da ya buga stamp ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa Allah ya ce wa innaka, ya kawo nuna littaukidi kuma ya rantse, wa innaka, haƙiƙa kai, la billahi al-azim, inji Allah. Ba ka bin Allah ba shi rantsuwa. Shi Allah in yi magana sunanta sadaqallahu azim. Amma in ya so, tunda ba shi da aikin wajibi, sai ya rantse. Kuma a rantsuwa din ya rantse da abin da ya ga dama. Ya rantse da rayuwar manzon Allah ma, ya ce la amruka, na rantse da rayuwarka. In ya ga dama ya rantse da ɓaure wattini, in ya ga dama ya rantse da zaitun wa zaitun, in ya ga dama ma Allah sai ya rantse da rana wa shamsi wa duhaha, wani lokaci ya rantse da dare wallaili. Eh, haka ne. To amma Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wallahi kai ya Rasulullah kana kan ɗabi'a, kuma ɗabi'a babba. Allah ne ya tarbiyyantar da manzan Allah. Shi sa in ka zo nukuɗin wato maraicin manzan Allah, ai gwaninta Allah ya nuna. Annabi da ya taso da dukkanin ɗabi'un nan masu kyau, da a ce akwai mahaifiyarsa a raye, mahaifinsa a raye, ba a ɗauke kakansa ba, sai a ce kai, ai Abdullah ya iya raino, ai ba wasa, ya iya reno. Shi yasa ga annabi nan ya tora irin halin yadda a sai Allah ya ɗauke sai da Abdullah mahaifin manzon Allah ke, ya ɗauke sai da Amina, ya ɗauke Abdul Muttalib, saboda akai inda manzo Allah zai ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na ne ya bani training, ya bani tarbiyya, kuma ya kyautata. Duk aikin Allah mai kyau ne. Ahsana kullu shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insan min tin. Komai na Allah mai kyau ne, amma sai da ya ce fa ahsana ta'dibi, Allah ya kyautata bani ladabi. Annabi ya taso da duk abin da za a ce za ka kalla zuciya ta ji daɗi na halin ɗan adam, annabi an nan ka masa. Haka Larabawa suka gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin annabta, ma'ana halayyarsa. Amma tunda yana garu Hira'in, bigari Hira'in qad atarhu risalatu min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. A kogon Hira nassi ya zo wa manzan Allah, wanda kullum ana karanta a cikin sira, tun daga iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Iyanan ya to gurin Sayyida Khadija yana zammiluni zammiluni.
Abubuwan da suka afku suka afku, ta kai shi gurin wani mutum, yana daga cikin mutane 17 a lokacin da Allah ya turo manzan Allah. Lokacin da Allah ya turo manzan Allah a Makka, da girman Makka da matsayin da tarihinta, babu wanda zai iya ganin karatu ya san me aka rubuta. Allah haka ya basu, ba su da littafi, ba su da karatu. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Mun yi bayani akan wannan aya a wasu gurare, wa in kanu min qablu. Ina jin yaushe ne muka je Kaduna ne, ran Alhamis, a wani gari kuda, mun yi magana a daidai wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, irin yadda Larabawa suke cikin katobara da jahilci, wani abin ya baka dariya, wani abin ya baka tausayi. Balarabe saboda bautar gunki ta kai in zai tafiya a daji, kamar yadda Imam Tirmidhi ya kawo hadisi, in Balarabe zai tafi a daji ba gunki a tare da shi, sai ya tatsi nonon raƙuma, ya yi tuwon ƙasa da nonon raƙuma, kuma in yana da buƙata ya roƙi wannan tuwon ƙasar. Shi ya tatsi nonon raƙuma, shi ya kwaɓa ya yi tuwon ƙasa, kuma sai ya ce ka taimakan, yunwa nake ji, ba ni da lafiya. Shi ya yi abinsa kuma shi ke roƙon kayansa. Shine wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. To Allah ya kawo manzan Allah a matsayin ɗan dangi nake magana, amma yana zuwa da annabta. Wannan tabbatar da shi annabi mursali bayan Warqatu bin Nawfal da na kawo magana, ya iya karatu da rubutu, ɗan uwan sai da kare shi ne shi Naufal. Akwai Naufal, akwai Hashim, akwai Mutallib, ƴaƴan Abdulmanaf ne. To ita sai da Khadija ɗan uwanta Naufal ta kai manzon Allah, ya bincike shi, ya ce me kake gani? Ya siffanta masa mala'ika Jibril, ya ce haza namusu Musa, wannan shi ake kira namus, wato mala'ika Jibril kenan. To tun daga nan soyayyar da ake masa a matsayinsa na ɗan dangi, gashi kyakkyawa, gashi da kyakkyawan hali, amma tun da ya ce a ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to abu bai juya. An saukar da ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Aka saukar da irin su ya ayyuhal mudassir, aka saukar da irin wa anzir ashiratakal aqrabina. Manzo Allah ya tattaro ƴan uwansa ya gaya musu, kun taɓa jarraba ni da abin da yake sabanin gaskiya? Sabanin gaskiya tana da suna. Abokinka in yi magana ko na ƙasa da kai, in ba gaskiya bane, za ka iya cewa ƙarya yake yi. Amma irin wannan kalma in a dagar da'irar manzo Allah ne, so ake maka saka ta. Haka malamai suka koya mana. Sai kun taɓa jarraba ni da saɓanin gaskiya? Suka ce ba mu taɓa jarraba ka da saɓanin gaskiya ba. Yace to wallahi ni manzo ne daga gare ku. A nan gurin ƴan uwan manzon Allah, ƴan uwan mahaifinsa, wasu sun faɗi kyakkyawan raddi saboda sun san halinsa, sun faɗi kyakkyawan magana mai laushi. Amma ɗaya daga cikin ɗan cikin gidansu shine Abu Lahab, sai yake cewa ali haza jama'atan ya Muhammad, daman dan haka ka tara mu? Ya faɗi munanan maganganu. Kalmar da ya faɗa, Allah ya ce da manzan Allah, ja gefe ya Rasulullah, ni zan yi fata-fata da shi. Malamai sun ce idan ka karanto Alƙur'ani za ka zo ka tadda tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Daga tabbat yada an kayo ƙasa, alarama malam Umaru, sai kul huwallahu, sai kul huwallahu, tauhidi ce. Gaya musu kul huwallahu ahad. Allah ne ce da manzo Allah, kul, ka gaya musu, huwallahu ahad. Saboda su Larabawan wani yana da gunkin azurfa, wani yana da na zinari, wani na taɓo ne, wani na baƙin ƙarfe ne, wani itace aka sassaka aka yi gunkin. Suna da gumaka 360 adadin kwanakin shekara ta miladiya a ɗakin Ka'aba. Suke tambayar manzo Allah, Allah naka da kace ɗaya ne, a ja'alal alihata ilahan wahida, ka sanya ma sanya Ubangiji ya zama Allah ɗaya ne? Allah ya ce ka gaya musu Allah ka qul huwallahu ahad Allahu samad. Kaga anan fi'ili amri ne a gurin Larabci, qul. Haka nan zaka samu qul a'udhu bi rabbil falaq, ce ne kana neman tsari da ubangijin falak, irin su qul a'udhu bi rabbin nas. Kaga anan kawai tauhidi ne. Amma a inda dan uwan mahaifin manzon Allah, dan gidansa Annabi, shine Abu Jahl, yace da manzon Allah, a li haza jama'atana ya Muhammad, tabban laka, Ya faɗi mummunan magana, sai Allah ya ce to anan ba ca za mu karama ba, ba magana mu ce kul tabbat yada. Kurin Allah ta ya tabbat ya shigo yanzu. Wannan daga ta sayi da rujuti daga ce ta girmamawa, ta mutuntawa, ta salati da taslimi. Sai ga Allah ya ne maka abinda duk kai wa annabi, Allah ƙara ma zai. Kana yin lamba ɗaya a dagar annabi, in alhairi Allah a shirye yake da ya saka ma. In ma an zo da sabanin haka, shi dai Allah a shirye yake. Shi yasa a wajen salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai masa 10. Kaga kai ɗaya kai za mu zo, saboda na ja ayar inna Allah malaikatahu, ina sani wani abu ne ne shawagi haka, saboda ya ce duk inda zan yi in yi. Ta ne me kake so? Ya ce duk inda zan yi in yi, duk inda zan shiga fita in shiga fita. To zan shiga fita a cikin wannan awa ɗaya. Yawa kaga anan Allah tabaraka wa ta'ala bai ce qul tabbat yada ba, a'a, ai can qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas Allah ne ya ce faɗa. Amma anan tunda annabi aka taba, Allah ne ya shigo kur yace tabbat yada abi lahab, hannayen Abu Lahab sun hallaka, shi ake nufi. Sannan an istigali ne da hannu, an yi takasisin gaba, amma ne hannun ake nufi, domin ana ganin abu a ce ai akwai hannun suwana a nan, kamar wani rubutu ne a ce wannan ai da sa hannun suwa ne, ba hannun ba ne wannan din ne. Da tabbat yada abi lahab wa tabba ma agana anhu, Allah ya fata fita da shi saboda ya gaya mannan Allah magana. Har matar Abu Lahab wanda ake kira Ummu Jamil, malamai suke cewa sunanta Ummu Qabih, uwar muni sunanta, wadda take rura wutar gaba ga manzon Allah. Allah ya ce sai salana za ta la wa mar'atu hammalatu hatab fi da hablum min Masad, saboda me? Sun taɓa lamarin manzon Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karɓar ƙalubale. Shine abin da muke magana, idan maulidi yana karantar da wani abu, ana karanta al'ummar manzan Allah ne don su san rayuwa ƙalubale ce, sai an yi haƙuri. Duk wanda ya zo filin duniyar nan, laqad khalaqnal insana fi kabadin, sai ka game da ƙalubale naka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan abin da ya faɗa, wasu daga ciki suka fara gasa manzan Allah aya a hannu. Haka sahabban manzan Allah suka karɓi irin wannan, kamar irin su Bilalu, kamar irin su Ammaru ɗan Yasir, kamar irin su Sumayya, kamar irin su Suhaibu Rumi da sauran sahabbai wanda suka karɓi gashi na bala'i, ba na kuma saboda kalmar la ilaha illallah. Mu ba a araha muka same ta, wani ko zakin sa ba taɓa yi ba saboda la ilaha illallah. Ya zo ya samu kawai an noma, an girbe, an yanke, an sussuke, an niƙa, an yi tuwon, an sa miya da nama da man shanu da komai, kawai ci ne. Mu da haka muka samu musulunci wallahi, saboda da yawa mu nan yanzu ba wanda aka musulunta, kawai ta so ba ka kaji ba baka da babu ka suna la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. In ka ji masu raba raban kungiyoyi, wani dan bid'a, wani duk wannan dama suka samu su je wani tsina masu faɗa ka tsine musu ba da gargaza za su yi ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi irin wannan ƙalubale. A nan nake so ɗan tsaya, ƙalubalen da manzo Allah ya karɓa da shi da sahabbansa na Makka kenan a taƙaice. Bayan ya kai shekaru 40 ɗin nan, ya kai shekara 53, Allah ya umarce shi ya hijira zuwa Madina, wanda yau shekara 1445. Shekara 1000, ba fa kwana ba, ba fa sati ba, ba fa wata ba, shekara ɗai ɗai, shekara 1000, shekara 1445, wajen an ta wajen shekara 1500 a yanzu misali an doshe ta. To ƙalubalen da manzon Allah ya samu a Makka na baƙaƙen kafirai, an sha gwagwarmaya, an sha wahala, an kulle su shekara 3 ba shiga ba fita, aka ɗaure manzon Allah a kurkuku, takunkumin tsaro. Duk wannan sira muke karantawa, wannan sira da muke karantawa ba ta da ɓangare, ilimi ne. In dai sunan ka musulmi, sirar manzon Allah taka ce, ba maganar ɗariƙa kake ko izala kake ko me kake, ba ruwan sira da wannan. Karanci tarihin manzon Allah saboda ka san rayuwarka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. An takura musu, an sa su a takunkumin tsaro, ba shiga ba fita, ba za a sayan musu ba, ba za a sayi nasu ba, ba za a auren musu ba, ba za a auri nasu ba, sai in sun mika manzon Allah wai an hallaka shi. Sai da suka yi kimanin shekara 3 ba kaɗan Ba shiga ba fita, abinci ma sai cikin dare a ɓoye za a iya kai musu, za ka iya kai musu. Sira ta nuna maza Allah sun ci ganyen bishiya da duk gatansa, ɗan dangi ne, saboda a nuna ma rayuwa. Ala gafarta malam, in ta ga maka kai ɗan gata ne, duk sai a dakatar da duk waɗanda kake ganin gatan, duk wanda kake ganin gatan ne. Mun yi tafiya da Khalifa Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na 14, zuwa Sokoto a lokacin da aka yi zonin wasu jihohi guda bakwai. Ina daga cikin waɗanda muka je. Da aka je Sokoto, zai yi jawabi a Sokoto. Ni ne rikodin ɗin abin da ya jawabi, dan ni ne rikodin ɗin abu da aka zo ake sa a gidajen rediyo. Da aka je wata zawiya a cikin Sokoto, yake ziyara, yake cewa kamar ban zo Sokoto nan ba. Ya ce hakan nan kawai wasu lokuta kawai sai na kawai an zo kama na motar ɗan sanda, an kamo ni bayan an ɗaure su a nan Kano, sanda aka yi wani rikici na gidiyo ɗin nan. Ya ce aka kamo shi, ya ce kawai ana tafiya da shi, an ɗaure su ne a prison. Ya ce kawai aka ce fito, ta nake fitowa zan kawai, ya ce ana ta tafiya da shi, ana ta tafiya da shi, ana ta tafiya da shi. Ya ce aka wuni ana tafiya, kawai sai waye gari ya gan shi a prison ɗin gidan Sokoto, daga garin Sokoto. A nan ya prison. Kaga in gata ne, ya dan gata ne, dan sarakai ne, dan Ciroma Aminu ne, Aminu dan Sanusi na ɗaya ne, Sanusi na ɗaya ɗan Abdullahi Bayero ne, Abdullahi Bayero ɗan Abbas ne, haka dai ka tafi har Ibrahim Dabo. Amma ya ce a can aka ɗaure su wata da watanni, yadda fursunoni suke cin gabza haka zai ci gabza. Aka sha wahala har ma da ya fito yana zauna a wani guri a cikin fursunan, wani mai wato wannan mai kiyaye wannan masu kula da su yake cewa inda ka zauna a nan, a nan sarki wane ya zauna sanda ya zo nan, a nan kai ma an nema raja'in nan gaba sai ka zama sarki, dan duk inda ka zauna nan wanda suke zaman irin wannan gurin. Abin da nake so in kawo, kaka ce dan kana da wani gata Allah ba zai jarabe ka ba. Dai rayuwar manzo Allah ta nuna ma wannan, yake faɗan wannan. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka sa masa takunkumin tsaro na matsala, ba shiga ba fita. Su yan uwan manzo Allah wasu ya da shiga da su, amma wasu suka ce ba za su shiga a tsare su ba, sai da suka yi shekara 3 ba kaɗan. Tunda a shekarar da za su fita ne wanda suka tattauna a rubuta takardar zalunci a aure Annabi sallallahu alaihi wasallam da yan uwansa, irin su Abuwal Butari ne, irin su Zam'a, irin su Zam'atu ne, wato da irin su Abdu Yahus da sauransu. Su suke wannan takarda ta zalunci, suka rataye ta a Ka'aba cewa a ɗaure manzo Allah ba shiga ba fita, har sai da suke wajen shekara 3 ba kaɗan. Su kuma suna kwance suna tunanin kai ba mu kyauta ba, kaga an gama kenan. Idan Allah ya so ya jarraba ma duk gatansa sai an sha wahala tukuna, sai kuma ga ai da ka gaya mun ba an manta da kai. Duk su ake kalli rayuwar manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan irin waɗannan wahalhalu da ya sha, komawarsa Madina an ci nasara, saboda sunan garin Madina babban birni ya sarba da take. Sunan mutanen Madina al-Ansaru. Ma ma'ana al-Ansar? Masu taimako, daga nusuratu ne, masu taimakon manzo Allah. To amma a nan sai aka buɗe sabuwar daga, dan ba za a gama ba, sai aka buɗe sabuwar daga. Sabuwar dagar ta suwaye? Ta munafukai da Yahudawa. Su Yahudawa sun yi kama guri zauna tun lokacin wucewar Tubba'u al-Ausar. Akwai Tubba'u na farko, akwai Tubba'u al-Ausar, akwai Tubba'u al-Akhir. Wato Tubba'u na tsakiya ya zo wucewa da mutanensa Yahudawa, sai suke sansana ƙasan Madina, suke cewa huna muhajaru nabi akhir zaman, nan ɗin nan a nan annabin ƙarshen zamani zai dawo, nan ne gurin hijira. Saboda su Yahudawa sun yi bin ƙwaƙwafi da bin diddigi a bisa sanin siffar manzan Allah da Allah, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzan Allah cike da bai a siffofinsa, suka ce nan ne gurin da Annabi Muhammad zai zo. To a nan wasu kai kama guri zauna, su Yahudawa suna ta gaya wa Larabawa, su ne musu gori, suna cewa Allah zai kawo annabin ƙarshen zamani, za mu haɗu da shi mu yaƙe ku. Haka suke gaya Larabawa, saboda shi bai hude ya mayar da kansa, shi ba bai hude ba ma ya damuwa dan baka shiga addininsa ba, shi kawai gani yake ya cika. Kuma har na yanzu Yahudawa suna da wani aƙida.
Su gani suke kama shiga addinin su na Bayahudi akan ne su ko nahnu abna'ullahi ne. Ba ka Yahuda suke faɗa ba, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Su da suke su ne ƴaƴan Allah. Allah ya ce bal antum basharun mimman ƙarya kuke yi. Wal in kana lakum ad-darul akhiratu hal min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. Haka suke yin wannan da'awa. To abin da manzon Allah ya game da shi a Madina, sharrin Yahudawa waɗanda suna ganin littattafai nasu ne, annabawa nasu ne, saboda haka bari su kafa kiyayya ga manzon Allah bayan ku sun riga sun sani. Wa ilal ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalilan. Da Yahudawa, annabi ya game da kalubalen Yahudawa, sai kuma wasu jinsin mutane sunansu matsorata, kafirai a ɓoye, musulmai a fili, sunansu munafiqun. Daman nifaka daga ramin wato burgu aka samu nafaka ko ramin yanyawa, irin dai kwarin da suke yin rami, ga ƙofa ɗaya a nan, amma za ga sun yi buga a can, sun yi buga a can, sun yi buga a can. Kana zuwa kana haka nan dan ka kama, kafin kai aure sai ka ji fit ya fita ta wancan ƙofofin. Tana aka samu sunan munafukai, nifaka kenan, ƙofofi da yawa. To sai aka samu waɗanda su kamar irin su Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, shine ra'asul munafiqina, ya dinga sabotage ga manzon Allah, yana kutun gwila, yana kafar ungulu. Wai za da kullazina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allah yastahzi'u bihim wa yamutuhum fi tughyanihim ya'mahuna. Haka je Allah yana wa minan nasi, wa minan nasi, su ne dai munafukan. Duk surorin da suka zo a Madina to nan kamar suna daɗa tunzura halawa ne ta Allah, tana faɗar ƙimar darajar manzan Allah. Shi sa ba a son mutum ya samu cutar munafinci. Me cutar munafinci? Ga abin da annabi ya ce a yi, amma mutum ya ga cewa wannan abin ai ya zama gidadanci, ai da ne. Ka tabbatar wannan abin annabi ya yi. Ai da yawa yanzu akwai abubuwan da annabin ya yi su, amma ana ganin wai kawo da wani abin kai gidadanci ka kawo shi. To munafukai ne suke da irin wannan. To maza Allah ya gama da waɗannan jinsi kala biyu, maƙiyan annabi, Ahlul kitabi. In an ce Ahlul kitabi ana haɗawa har kita wato yahudu da nasara, amma latajidanna ashadda nas adawatan ko wato Allah ya kawo al-yahud, Yahudawa su ne maƙiya annabi na ƙarshe a duk inda suke. Sai kuma munafukai wanda suka zo da rigar musulunci. Shi munafiki maƙoraci ne, domin kafiri, shi kafiri ya sa rigar kafirci, ya yarda ba zai yi Allah ba, kuma ya yarda ba zai yi manzon Allah ba. Ko me za a yi, a fita yaƙi, a sara ya sara, kamar yadda Allah ya ce in takunu ta'lamuna wa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kafiri ya yarda jarumi ne a kafircinsa. Shi ma mumini ya yarda mumini ne, ya yi Allah, ya yi manzan Allah, duk abin da za a yi sai dai a yi. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Mumini ya yarda, munafiki muzabzabina baina zalika, la ilaha wala'i wa la ilaha haula, ba sa can ba sa nan, batan bakatantan. Shi sa Allah zai musu aljaza'u min jinsil amal a ranar tashin alkiyama. Bayan an gama hisabi, an yi komai, Allah zai ɗora mu'minai akan siraɗi su tafi suna ganin haske. Daga ƙarshe sai munafukai to suna zuwa, sai Allah wa duriba bainahum bisur lahu babun batinuhu ɗin nan da ba yake cewa babun batilu. In ba Haushe ya ga kayan batan baka tattan kayi ba kai bai zai ce kayi babun batilu, batilu ma yake cewa ko babun batilu ne asali. Sai sun shiga tsakiya, sai su dinga kiran mu'mini, unzuruna naqtabis min nurikum, ku tsaya mu dan dosana mana, ilarji'u wara'akum faltamisu Nura. Sai su dawo, tunda daman yaudara suka tafi, yaudara suka yi a rayuwa, to sai a saka musu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una, ko ma yukhadi'una a Warshu, ko ma yakhda'una a Hafs.
Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. To su ne waɗanda maza Allah ya gaba da su a Madina suke ta ƙoƙarin sai sun fitar da fitina. Irinsu ne suka dinga jifan gidan Annabi har sai da suka jefi matar da manzan Allah ya fi so, budurwar da manzan Allah ya aura, ita kaɗai ce budurwa. An tambaye shi wa ka fi so a cikin, wani sahabi ne ke tambayar manzan Allah wa ka fi so, yace sai da Aisha. Yace to a mata kenan, a maza ba? Yace babanta sai na Bakar. To amma munafukai ba su gushe ba sai da suka jefi gidan Annabi da lalata saboda ƙiyayyar manzan Allah. Ba su gushe ba sai da suka jefi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa sahabbai fasikai ne. Allah ya kare mu. Saboda haka irin waɗannan surori na Madina su ne idan ka shiga cikinsu za ka ga daɗin ƙimar manzan Allah. Ma'ana ayatan da muka fito muka karanta ta suratul Ahzab, daga ƙarshe da tura ta kai bango, da tura ta kai bango a janabin manzan Allah, Allah sai da ya dakatar da duniya ya ce kai, inna Allah yusalli ala nabi, shi Allah ma salati yake ga Annabi. Kaga ƙarshe kenan, ba sallah ta ruku'u ba, Allah ba azumi yake ba, ba zakka ba, magana sadar da zumunta dama ai lam yalid wa lam yulad. Amma dai a ibadar da Allah ya ce bayi su bayan shi yana yi, su ne shine salatun manzon Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, fi'ili ne mudari'i wato mustamirri, yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ai Allah ba ta yayi wannan su ba, in ga yana yayi wannan su kama gari kenan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Huwa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma anan ba ya ayyuhal muslimuna ba, ba ya ayyuhan nasu ba, sai amma promotion daga imani, daga musulunci ka tafi imani. Kamar yadda hadisi manzo Allah ya tabbatar a birni a hadirni anil islami, ya ga a hadirni anil imani, a hadirni anil ihsani, ai matakai ne guda uku. To Allah sai kira masu imani, ba kowa ba. Aka yi ganin mutum yana sallah amma wallahi ba mai imani ba. Wai za ka mu ila salatu qamu kusala. Amma a janabin hidima ga manzon Allah a nan ake cinye ribar. Bayan ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi abubuwan da za ka yi dace haji, to a ga kana yawaita salatin Annabi, kana yawaita taslimi ga Annabi, kana yawaita yaban Annabi, wannan extra time kake yi. To a nan kuma za ka ga aikin da ake daman. So da yawa a addini har rayuwa ɗin, abubuwan da mutane suke rainawa wasu lokuta da su ake samun ɗaukaka. Da can jari bola ba ne da shi komai ba. Masu ɗiban takalman nan na ramta na waye, wani kana ganin sa kama kama kaza kama kaza ko kama waye waye, daga ƙarshe zai ga kuɗi a fakaice saboda an raina wannan abu. Ga misali, na sha faɗa a zawiya, da mu nan a ƙasar Hausa, arewacin Najeriya, musamman ƙasar Kano, tunda mu 'yan Kano ne, da Allah da waye da mu da zogale duka shi na jikin danga da waye da waye. Tun da kaji Dr. Ayuba yana wani abincin ka lafiyar ka tun a wajen shekaru 5, ya ce billahi lazi a Amerika akwai hotel ɗin da 20,000 ba za ta haɗa ma kuɗin zogale ba. Ya ce inda wanda zai kalubalanci, ya ce 20,000 tara ba za ta haɗa ma kwaɗon zogale fara ɗaya ba. Aka dinga faɗar darajar ruwan zogale, yanzu zogale dai ya zuge mutane. Ko a ina kake ba lafiya lafiya za ka same shi da damunan ma. To da yawa za ka ga abin da kai baka san darajarsa ba. To da yawa jama'a su gane wannan irin zama na hidima ga janabin manzan Allah, abin da dan mutane suke na ibadar da suka sani, wallahi muna yin ta. Amma a zauna a ta faɗar manzan Allah, man ahabba shay'an akasar min zikiri, wanda duk yake son abu zai yawaita ambatansa. To sai a janabin salati da yawa ga manzan Allah, taslimi da yawa ga manzan Allah. Sai Allah ya kirawo mu'minai ya ce su yi wa Annabi salati, saboda shi yana yi. Ra'aitu wa qad madda al-muhaiminu dhillahu yusalli ala abdin ala al-jahr wan najwa. To shi ko mu'minai din da suka zo za su yi wa Annabi salati, kamar yanzu sun zo halara Allah ne rai salati, suka ce to Allah ga mu, ka ce mu yi wa manzan ka salati, to ya salatin yake? Sabai sun tambayi manzan Allah ya za a yi salati, Sai annabi ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin, mu kuma muna cewa sayyidina Muhammadin, saboda ya faɗi sunan sa zalla ne saboda tawaru. Kamar shewan Tijani a cewa sunan kai ke Tijani, malamin ka ne ce malam Tijani, kaga ai shi ba zai faɗi kai tsaye ba. Saboda haka a nan a salatin manzon Allah fa ka sani a gwari gwari, ashe ma mutane a da'irar salatin annabi ba abin da suke yi. A salatin annabi mutane ba abin da suke yi. Me Aminu yake yi? Ta aka yi ku yi salati, kai ma an kai wata za ka yi Allahumma salli, to da baya yi shi da ma ya ce inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi. A nan kai yanzu kwangila aka baka, kar sai yadda za ka sayar da kwangilar, aka sai kwangilar, aka canjo ma kuɗinka, aka sa ma akawun ɗinka. Salati dai da aka ce ka yi, Allah ne yake yi. Ta za ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko ma ba mai masu sa sayyidina ɗin ba ne, Allahumma salli ala Muhammad. Salli ai fi'ili amri ne, wanda malaman nahu suke ladabi suke cewa fi'ili du'a'i, tunda umarni ne, kawa Allah umarni kuwa sai dai addu'a. To kaga ashe a salatin manzon Allah, al'umman manzon Allah ake so su dukufa. Salatin annabi ake kamawa ba dare ba rana, bala'o'i su yi sauƙi. Fa huwa allazi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru aynu talazzuz. Wata sura ce ta kawo maganar salatin annabi? Suratul Ahzab. An fahimta ai ko? A cikin suratul Ahzab Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wasu ayoyi, yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhadana bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. In ka ji irin waɗannan ayoyi, wallahi madaniye ne, munafiki ake dinga rukar kasa gorori a kansu. Na annabi ya fi gaban wasa. Matan annabi ne Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku fa a yanzu ba wasu mata da suka yi daidai da ku. Lastunna ka ahadin minan nisa'i, matsayin ku ba irin sauran matayen duniya ba ne. Yanzu kai yanzu mutumin da yake jin larabci inda gaske ne yake jin Qur'ani da ƙaunar annabi, Allah ya ce matan annabi ba irin sauran mataye ba ne, to mijinsa ba. Ai da mai hankali ake magana. Su da wa suka samu wannan daraja da Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i? Saboda darajar annabi ne. Matar shugaban kasa yanzu a dokar kasa, ko matar gwamna a yanzu a doka ta zo gurin taro ce matar gwamna ce. Ai to ake aje, ai na ga mata da yawa sun zo, har da matar gwamna, sauran ba mata ba ne? Yace har da matar gwamna, saboda ita ai ba irin sauran mataye ba ne. Wallah ya kalli matan manzo Allah ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku ba irin ku ɗaya da matan duniya ba, amma da sharadin irin takaitunna, in kun ji tsoron Allah. Ba su ji tsoron Allah ba. Ayar dama ta ce ya sura farko ta ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah falasil kafirin wal munafiqin. Haka dai Allah ya cika ba. To matan manzon Allah, Allah ya ce in dai sun ci tsoron Allah, to ba irin sauran mata ba ne. Ya kamata masu jin mu na nesa da Allah su da tafakkuri akan ayan nan. Lastun da ka ahadin minan nisa'i ne takaituna. In sun ji tsoron Allah ba irin mata ba ne. To annabi shine shugaban masu tsoron Allah. Ashe ana nama annabi ba irin mutane ba ne. Saboda haka duk wanda zai gaya ma annabi irin mutane ne, idan baka kai shi da wani an kulle shi an bashi magani ba, kai ka so. In dai baka kai shi da wani ba fa kasuwar hatsi ba. Yawwa. Saboda mutumin da zai ce ma manzan Allah ai irin mutane ne, wannan taro mu ji ta yake gaya maka. Matan annabi ba irin mata ba ne. Da ka ce matan annabi irin matan duniya ne, ka ta Qur'ani. To ya mijinsu shi da aka ba shi wannan? To gurin karatun maulidi su ake ai magana da masu hankali, ya tazakkaru ulul albab, mabota hankula su yi tunani su da gane kimar sayyidina Rasulullahi. Yace annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, manzo Allah ya fi mu'minai min anfusihim, fiye da su kansu.
Wannan kuma hadisi ne, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Ba wani wanda zai imani sai ya je yana son annabi fiye da babarsa, shi mutum ɗin, fiye da babansa, shi mutum ɗin, fiye da 'ya'yansa, shi mutum ɗin. Sai na Umar duk sai da ya cika sharaɗin nan, ya ce, ya Rasulullah, wallahi na fi son ka fiye da mahaifina, fiye da mahaifiyata, fiye da 'ya'yana, fiye da dukiya. Ragowar dai raina kurin na fi so fiye da kai. Sai ce da baka yi imani ba, har yanzu baka yi imani ba. Ai ni Muhammadu Rasulullahi, ji maza Allah, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Sai ka ji ba kai, abin da annabi ya shi ka fi so, ba ka da ra'ayi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amri. Al'amarin annabi ba ka da zabi in dai annabi ya abu. In ba haka ba, imani bai cika ba. Hatta akuna habba ilayhi. Shi zaka shi islam yana ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanalin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sun musam. Yace ku ce da cewa ina son manzon Allah, ahabbu ilayya min walidi, manzon Allah ya fi soyuwa a gare ni, ahabbu ilayya, annabi ya fi soyuwa gare ni, min walidi, fiye da ƴaƴayena. Ka san mutum ya fi son ƴaƴansa fiye da iyayensa. Mun yi wannan karatu da yawa a gururuwa da yawa, amma formular tana ɗan sa mutane su ɗan wani kaɗan haka. Mutum ya fi son ɗansa fiye da ubansa. Za ka yi cewa a ni gaskiya na fi son babana. To annadiru la yuqasu. Shi abin da yake jiba jiba ba za a kiyasi da shi ba. Mutum ya fi son ƴaƴansa a jibilla, in ji Allah, in ji manzon Allah. Mutum ya fi son ƴaƴansa fiye da babansa. Muna samun waɗanda iyayensu suna ci su goshi, ko cikin iyayensu ba su ci goshi a wannan zamanin da ake yi. To kaga hujja ta farko da mara fitowa ko? Ana samun waɗanda sun samu dama, iyayensu nan da suka yi ci kashinsu, in ji Bahaushe, suka sha fitsarinsu, ma'ana suka yi musu hidima, yanzu sun tsufa, mutum sai wani dan ƙalilan gida a gefe kawai, a ci mai daɗi, a sha mai daɗi, amma can gurin uwar ko uban sai fa mai imani ne zai kula da can. Ana samun haka yi. To ga wani ma abu na fili da kaji, shi ɗa da an haife shi, to kula da ‘ya'ya da iyayensu. Duk ɗan da aka haifa, babbar addu'ar da za ka yi wa mahaifiya, Allah ya raya shi. Ya ce amin, Allah ya raya shi. In yana kuka, yana ba shi da lafiya, ta sayar da kayan ɗakin ta, je gida mai magani na ta kai asibiti. In asibitin sammako ake, ta daka sammako, duk sanyi duk zafi, ta tafi nema wannan ɗan lafiya. Ta kai gaba abin da za a gaya mahaifiya ta ji daɗi, Allah ya raya shi. Haka mahaifin da abin Allah ya raya shi zai ji daɗi. Amma kaga wannan mai rayuwar da zai rayu a ce su suke wajen shekara 80, 100, su zo su shiga cikin matsala, babba abu da za a gaya masa, Allah ya raba ku da Allah ya raba ku lafiya. To daga shi yanzu da kaji Allah ya raba ku lafiya zai ji daɗi. Wato kaga mafhumin aya fa ƙarƙashi mafhumin maganar wai rarrafewa kai, ma'ana Allah ya kashe su kana nan ɓoyewa kai. Iya addu'a da za ka yi wanda ya iya ba ta ne a daina ba, haka ƙa'idar Hausa take, yare ne. Allah ya raba ku da iyayenka lafiya, wato kaga su mutu kenan. Ita kuma waccan da lokacin da ba shi da lafiya ta dawo daga asibiti yana ɗamar mace ce, kace Allah ya raba ku lafiya, wallahi ba za ta kaunace ka ba. In kuma za a gwada yanzu ka samu macen da take da ɗa ba lafiya haka, ɗan zazzaɓi, ta ce wannan ƴaƴan gaba ɗaya ki ba lafiya, ai mutuwa ƴaƴa ma mutuwa suke wannan karo, Allah ya raba ku lafiya. Ta ce kai ne Allah ya raba. To shi ne hadisi, shi hadisi na manzo Allah da ayoyin Qur'ani balaga ce ta Larabawa. Shi kuma manzo Allah shine afsahul arab, shine mafi fasahar Larabawa, ce habba ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sai yusaru. To makarantar maulidi abin da suke nunawa, ƙaunar manzan Allah ake so ka tabbata annabi ya zo ma da abin da ba wanda zai zo ma da wannan. Annabi ya fi son ka kai kanka fiye da kai karan kan naka. Shi annabi yana son ka fiye da kai karan kansa. Da Allah in baka iya kyauta ba, ka ba mai baka. Domin abin da yasa annabi ya fi son ka fiye da karan kai, baka san abin da za ka yi game da Allah lafiya ba sai ta ƙofar manzan Allah, sai ta hannun manzan Allah. To makarantar maulidi abin da take karantarwa kenan. Ina gani lokaci ya kallo, bari mu taba cikin Halayyar manzan Allah, saboda Allah ya kaddara mai koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai haƙuri ne. Yanzu haƙuri ne mutane wahala. Ko akan titi yanzu nan mutum zai biyo hannunka, kai magana ya zage ka. A titi ba mutum ya zo ya ma overtaking ya kara ma, kai masa magana zai zage ka ya gaba. Shi kawai ba ruwansa, ya zage ka, yana ganin ya ci ya ba wani abin da za yi. To mu kallafa wa kanmu haƙuri. Musamman na yi magana jiya a ƙasar gaza a ‘yan uwantaka, zamantakewar dangi, zamantakewar dangi, wato rahim. Ar-rahim shajarun min ismi ar-rahman, ko shajaratu min ar-rahman. Zumunta ɗin nan a yau fa tana so ta zama ta ɓalɓalce mana. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Wanda duk ya imani, ba da'awar imani da baki, Allah ya nuna mana annabi, eh mun ji ka faɗa. Allah ya nuna mana annabi kamar yaya ka bi kana kamantawa ko ka kawai san raƙumin yara kake, ya ga ɗirke ke ce wancan ne nawa, in ya tunkaro shi ya gudu, ai gara sai kallon raƙuma. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira to ya sadar da zumuntarsa. Sadar da zumunta matakai ne. Tafiya daga wani gari ka je wani gari ka je kan ka sadar da zumunta ne. Kuna guri ɗaya ko gida ɗaya ko unguwa ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko babanka ko ma ƙanan babanka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko ɓangaren mahaifiya, a ce ga gida ga gida, wai fata ma kake Allah ya jefa shi a kwata, wato ya gane shayi ruwa ne kafin shi sabo. Ana samun haka. To a matsayin mu na masu manzala da muke da'awa da baki, sai mun tirsasa zuciyarmu. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, inji manzon Allah. Ba wani wanda zai imani sai soyayya zuciyarsa ta yi biyayya. Kaga nan ɓangaren biyayya, can mun yi ɓangaren soyayya, nan kuma ɓangaren biyayya, tunda ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ko yana so wa in tubi'uhu tahtadu, manzon Allah ke. To manzon Allah ya magana akan wannan zumunta. Yan uwa, a yi ƙoƙari a ci jarrabawa a yan uwantaka, musamman mu nan Kano, a musamman inda ba bariki ce ka zo na zo ba. Zumuntanmu tana da ƙarfi matakai guda uku: ga musulunci, ga 'yan uwantaka, kuma ga maƙwabtaka. Za ga ana ta samun rigingimu yanzu tsakanin 'yan uba ko ɗan wa da ɗan ƙane akan abin da bai kai ya kai ba. Duniya hudusun ce fana'u. Makarantar maulidi tana kira akan wannan, domin dalilin assasa magana tattaunawa a karatun maulidi magana ce ta manzan Allah sallah. Mu kiyaye wannan zumunta, sannan mu kiyaye yan uwantaka. Annabi zuwa ya taimaki halitta. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Idan kana so ka kwaikwayi manzan Allah a damar da ka samu, suwa kai wa hanya su rayu, a aikin gwamnati ne ko a kasuwa ne ko a wani abu, me ka ba da gudunmawa a cikin al'ummar manzan Allah, wanda da za a tambaye ka tsakani da Allah a rayuwarka, a ce dan Allah a cikin al'ummar manzan Allah wace gudunmawa ka bata da ka samu dama a garinku ko a unguwarku ko a local government ɗinku ko a state ɗinku ko a ƙasarku, wace gudunmawa ka bai wa wani mutum ya amfana ya rayu a dalilin wannan? Me kai in kana yi ba ta ne sai ka gayan ba, ƙara. In ba ka yi, ka buɗe wa kanka ƙofar taimako. Arrahimuna yarhamuhum arrahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Manzo Allah ya kawo wannan cewa duk masu tausayi Allah yana tausaya musu. Ku tausaya wanda kuka fi, wanda ya fi ku shine fasara mai yanci. Wanda ya fi ku sai taimake ku. Kuma musa'ada, taimakon mutane ko taimakon halitta, duk mutumin da ya kafa wa kansa wani abu na taimakon halitta zai samu farin ciki a zuciyarsa. Shi bature ta yi ma duk wanda yake taimaka mutane zai yi tsayawar rayuwa. A in dai ka saba kanka taimako, kana bayarwa ne kana jin daɗi, wannan farin cikin zai ƙara ma lafiya.
Amma idan ka sa hassada, wani ya sa riga kana ta bakin ciki, da Allah kuke faɗa, Allah ne ya bar shi. Ko in a kasuwa ne ka ce ya za a yi a gaba na ya zo, to an ji a gaban ka ya zo, an ji a gaban ka ya zo, kuma ya fi ka yanzu, sai ni ba inda za ka yi. To waɗannan abubuwa ba iyaka mutanen masallaci muke gaya wannan ba, duniya muke gaya wa. Ta wani al'umma musulmai, musamman mutanenmu na arewa, musamman malam Bahaushe, ko ya daina bai daina ba, ko ya daina bai daina ba, zai ci gaba. To annabi ne ya kawo mana wannan. Annabi ya kawo mana raya halitta. Annabi ya kawo mana tausayi, tausayi. Hadisin manzo Allah da yake cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlat, wa idza dhabatum fa ahsinu adh-dhabha, wa liyuhidda ahadukum shafratahu wa liyuri dhabihatahu. Wato hatta yanka kaza ko wata dabba, annabi ya ce kar ka ɗauko kudindiran wuka, dunduruzun wuka, ka danne zakara shi kai shi bai yanku ba, kuma kai ba ka sake shi ba, ka sa wuka mai kaifi ka yanka a wuce wajen. To ballantana kuma halittar ɗan adam. Annabi ya kawo labarin mace da ta shayar da kare ruwa, kare ta shayar ruwa, Allah ya mata gafara. Ya kawo opposition ɗin wannan wata mace ta ɗaure mage, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, bata bata ta ci ƙwarin ƙasa ba har ta mutu. Ala ayi halin dai annabi sunansa nabiyur rahmati. Manzo Allah shine annabin rahama, kyautatawa da raya al'umma, da raya al'umma, raya al'umma, kafa al'umma. Al'umaru kana gani na kafa al'umma, akan haka aka ɗora mu. In an kamanta za a ga gaba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama mai cika alƙawari. Wai yanzu an mai da mutane Afirka ta ko ɗaura aure za a yi, wai in za a ɗaura a ƙarfe 11 ake so, sai a sa 10:30, wai ai za a kai wannan lokacin. To mu muna so mu kori wannan, mu ɗauki Islamic time, mu ɗauki lokacin musulunci, mu daina African time. Ba ɗabi'ar musulunci ba ce. Wa aufu bil ahad, innal ahada kana mas'ulan. Mu cika alƙawari, mu kiyaye lokaci. Allah ya rantsa da magana lokaci: wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Yace wal asr, na rantsa da zamanin ka ya Rasulullahi. Wasu malaman tafsiri suka ce wal asr ta lokacin la'asar, sai ce innal insana jinsi ne. Allah ya ce wallahi duk wani mutum da fi khusr yana cikin asara gaba ɗaya. Ake kuma gora ga halitta gaba ɗaya, duk wani mutum ɗan asara ne. Ko waye kai, ko me matsayin ka, innal insana, hakika shi mutum, lafi khusr, yana cikin asaru da yawa. Sai aka kawo istisna'i: illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai masu waɗannan guda uku su ne bayan asara. Allah ya raba mu da asara. Lokaci yana ta wucewa ba mai aikin alheri ba. Wani zai zauna a can ba a ta hira, wani sai ya awa 2, awa 3 ana taɓa da labari. Yau ai a ciku ne ya yi sai wa Tinubu aka kai yanzu ya za ka haɗa Kwankwaso da za ka haɗa Gawuna da ai tai. Wasu kuma Manchester United ce, kai ni dan Barcelona ne, ni dan Manchester ne, ni dan Chelsea ne, kai ka san dai kan kuwa. Wani sai na kuma tun daga labarin su Zico, su Diego Maradona, da kuma irin sai wato ai dai muna ji yara kan kun hada daga wannan nan. Billahi da zai Allah akwai yara in suka bi wani lokaci an ci ba ga bakin cikin ci, kuma sai a yi awa ɗaya ana fafatawa. Shi bai san ka ba, kai ka ga hotonsa kawai. To a yi ƙoƙari, ba mu ce kar a samu sa'atan fa sa'atan ba, amma dai mutum ya yi ƙoƙari. Wa ayyamul hadasati, wa ayyamul hadasati faqatanimha, ji mai ta'alimi, ala innal hadasata la tadumu. In an taɓa wasu abubuwa, to kuma a koma dare gashi nan, sallah ce, zikiri ne, salatin annabi, karatun Qur'ani ne, kai amfani da lokacin ka, kada duk lokacin ya tafi a banza. Saboda haka manzo Allah ya kawo mana irin wannan tsari. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tufafin da yake so, annabi yana son fararen kaya. Annabi yana son fararen kaya, ita ce lamba ɗaya. In ka yi ƙasa a lambar da manzon Allah ya fi so, koren kaya, koren kaya, koren kaya. Sannan annabi ya yi asan da asan na jajayen kaya, ya shiga baƙaƙen kaya, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya koya mana an za mu ci abinci mu yi bismillah, in mun gama mu yi alhamdulillah. Ya nuna mana mu ci na gaban mu, kada mu dinga tsallakewa. Cin na tsallake, in mun koya wa yaro wannan, in ya taso haka zai yi haka ma a rayuwarsa. Malaman tarbiyya sun kawo wannan. To duk annabi ya kawo mana komai. Wa ma nama hatta ja'a dinu kamilan, wallahi hamdu ma yaqumu wa ma yukhas. Annabi mai tawazu ne, in ka gan shi kafin kai masa magana ya yi ma sallama. Annabi ya hau jaki a rayuwarsa, ya hau doki a rayuwarsa, ya hau alfadari a rayuwarsa, ya hau buraka a ƙarshen lamari Isra'i da Miraji. Maganar raƙumi, sunan raƙumarsa Kasuwawu, sunan raƙumar manzan Allah Kasuwawu, sunan jakin manzan Allah ya afur, sunan jakin manzan Allah ya afur. Jakin nan saboda ƙaunar manzan Allah da yi, bayan manzan Allah ya yi wafati, shi jakin da ƙaunar annabi ta kama shi, rijiya ya faɗa ya mutu. Yace gare ta bala ya rashi ma. Wannan jakin annabi ne yake aikansa. Masalan lazina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathal himari yahmilu asfara. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam wannan jakin ya bashi training, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wasallam yana zuwa dubiyan mara lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sallar jana'iza, yana raka jana'iza, yana amsa gayyar wanda ya gayyace shi. In dai ba shari'a ta saba ba, annabi zai shiga wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gayyace shi yana zuwa. Annabi baya kyamar abinci, sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka bashi in zai ci zai ci, in ba zai ci ba, ba wai kyamata sai ke ba. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bai ci damo ba, saboda a nahiyar su damo bai yawa sosai ba, annabi bai ci naman damo ba, amma ba hana waye ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yana mu'amala da kankana, annabi yana mu'amala da kabewa. In mun zo irin wannan karatu muna gaya wa malam ka ɗebi taushe in ka samu. Annabi yana mu'amala da kabewa, sallallahu alaihi wasallam, yana mu'amala da gurji, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana son abu mai zaki zaki, mai sanyi sanyi. Annabi baya son abu mai zafi. Ya ce ku sanyaya abinci, Allah bai ce da mu zafi ba, amma ba haramta ma shan shayi akai ba. Dan kar ka ɗauki wannan fahimtar ka ce han hana. Shi annabi akwai abubuwan da bai ba hana waye ba. An ce annabi bai taɓa zaunawa akan teburi ya ci abinci ba, sallallahu alaihi wasallam, amma ba haramun ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin hamma ba. Annabi bai taɓa yin hamma ba. Wannan kutusiya ce ta manzon Allah. Annabi bai taɓa hamma ba, kuma annabi bai taɓa mafarki ba, kuma ya yi mafarki. Annabi bai taɓa mafarki ba, kuma ya yi mafarki. Wanda bai taɓa yi ba, mafarkin baligai. Mafarkin baligai na mutum yana kwance ga ka an wa marra fi manamihi ka annahu yujami wa lam yakhruj minhu wa wala shay'a. Al ya kawo wannan ko? To annabi bai taɓa yin irin wannan ba, amma annabi ya yi mafarki. Laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna masjidal haram. Wannan kaga annabi ya yi wannan, an gane ko? To wannan, amma irin wancan annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuda bai hawa, bai taba hawa kan manzon Allah ba. Nan ma ƙaryata waɗanda suke so su ce annabi irin mutane ne. Duk yanda kaga baka isa ka hana kuda ya hau kanka ba, amma annabi kuda baya hawa kansa. Annabi baya inuwa, annabi ba shi da inuwa, saboda abin da ya fi wani haske ne, hasken shi ke ba da inuwa ga wanda ya haske. To annabi ya fi rana haske, haskensa ya fi rana, balle wata, bare wata, bare taurarin gabas. Manzo Allah kenan. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa ragaisu illa annahu dahra qallasa. Manzon Allah ke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da sahabbansa lafiya, baya kyara, baya zagi, baya tsaki. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda kai rahmar Allah ce ka zama mai sauƙin hali ya Rasulullah. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Da annabi mai kakkoshin hali da duk sai kori mutane. Saboda haka jagora dole sai ya sauko ya tafi da mutane gwargwadon yadda suke, ya lallame su a tafadar Allah gaba ɗaya. Annabi ya zauna da sahabbansa kuma yana karɓar shawara, tunda Allah ya ce wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Annabi yana shawara, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi ya yi aure, ya haifi ƴaƴaye, ƴaƴan manzo Allah guda bakwai ne, duk guda shida gaba ɗaya na sai da Khadija ne, ɗaya na Mariya Kibdiya shine Ibrahim al-Mu'azzam. Annabi ya aurar da ƴaƴansa, ya aurarwa da Sayyidina Usman, Sayyida Ruqayya ta rasu, ya ba shi Ummu Kulsum. Akwai Zainab Da ya auren wa Abul Asi, akwai Sayyida Fatima da ya auren wa da Sayyidina Aliyu, wanda 'ya'yansa ta wannan ɓangaren suka zama wanzazzu jinin manzon Allah, wato daga jikokin manzon Allah na wajen Sayyida Fatima. Amma sauran 'ya'yansa maza suna ƙananu suka rasu, saboda ko da yawa a cikin annabawa manzanni an sa 'ya'yan waɗannan annabawan sun zama annabawa. To annabi idan yaransa suka girma, 'ya'yansa, kaga kenan za a zama annaba. To sai suka rasu suna ƙananu. Amma idan ka ɗauki kaga Annabi Yusufu, ai ɗan Annabi Yaqubu ne, Annabi Yaqubu ɗan Annabi Ishaqa ne, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. To shi manzo Allah ƴaƴansa suna ƙananu suka rasu, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shari'a. Abinda ake nema a Roma manzo Allah, su zama masu gaskata manzon Allah, su zama masu soyayya ga manzon Allah, su zama masu kamanta ɗabbaka sunnar manzon Allah. Dukkan mu Ahlus sunnati ne, dukkan mu ba wanda za a fidda shi daga cikin sunnar manzon Allah. Ka kira kanka Ahlus sunnati. Me sunnar Manzon Allah? Aikinsa ko abin da aka yi a gabansa bai hana ba, an gane yayi, ko kuma abin da ya ce ayi, ko dai aiki ko ƙauli ko sukutuhu, shine a taqrir, kuma yadda malamai suka faɗa. Wannan shine fatan mu, Allah ya bar mu cikin ƙaunar annabi. Allah ya ta mana wannan zama. Ina kallon lokaci ya riga yayi, akan hanya muke za mu shiga kuma wasu wurare. Shi Shoman Tijani Saraja da ya asasa wannan lamari da ɗan uwansa da waɗannan manyan baƙi da suka zo daga sassan wurare daban-daban, Allah ya saka kowa da alhairi. Allah ya biya mana dukkanin muradunmu. Allah ya albarka cikin rayuwarmu, cikin zuri'o'inmu. Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya, musamman Najeriya ta Arewa, Allah ya ba mu zaman lafiya, musamman jihar Kano, jihar albarka, jihar arziki, jihar mu. Allah ya mata albarka. Allah ya kawo, ya dawo mata da kasuwancin ta na da. Allah ya dawo mata da ci gaban ta na da. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Zan takaita a nan ba tare da ainihin na cika ku da surutai ba. Ya kamata in ci burki. Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Shehu Tijjani.